Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, a ci gaba da shirin nan da muke muku na gyara da kanka a wannan babbar cibiya tamu. Yau mun ɗauko muku wani babban shiri namu, bayani akan fa'idoji na raƙumi. Kar ku manta, shi yasa Allah yake cewa: "Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat?" Shin ba ku ga yadda muka halicci raƙumi bane? Daga nan malaman tafsiri suka ce raƙumi yana da fa'idoji da yawa. A wannan cibiya, insha Allahu, mun yi tunanin mu dinka kawo muku bayanai akan sassa na raƙumi, kama daga abin da ya danganci cikinsa da amfaninsa, gashinsa, kwakwalwarsa, da abubuwan da ya danganci fa'idoji na abin da ya danganci nonansa shi kansa raƙumin, da abin da ya danganci abin da ya shafi kashinsa ma, ta ɓangaren yanda malamai na tajriba suka tabbatar da kashin raƙumin ma kuma magani ne. Kar ku manta, manzon Allah ya yi amfani da ma nonon raƙumin kansa, inda ya ce ku je ku sha bauluhu wa ku sha bauluhu da kuma ainihin ku sha fitsarinsa, wa labanuhu, da nonansa. Suka je suka sha kuma suka warke. Falan ma sharabahu qatala ra'iyan nabi. Bayan sun shanye, doguwar kissa ce a cikin Ibnu Kasir, suka kashe mai kiwon annabi. A taƙaice dai, ku dinka subscribing a wannan tasha tamu, kuna bibiyan mu, za mu dinka kawo muku yanki-yanki na bayani akan nonon raƙumi, jinin raƙumi, ainihin kashin raƙumi, fitsarin raƙumi, naman cinsa raƙumi, amfaninsa ga masu ciki, sannan abin da ya danganci duk fa'idoji na raƙumi. Ku zo ku same mu a babbar cibiyar mu, ko ku same mu ni Dr. Hamisu Muhammad da ke wannan babbar cibiya, Fadimatu Islamic Herbal Center. Ku dinka sharing, kuna liking.